Malam, ko wani abu da ka sha faɗa a cikin karatunka duka, ko karatu na tafsiri na Ramadana ko wajen Ramadana, har a cikin shiri na ɗinnan da yawa malam ka faɗe sa cewar to kuma ina ganin in aka bi wannan shawarar sai ina kyauta zato za ta fito da maslaha, cewar kowane jinsi na al'umma a Najeriya inda ake da matsala a hannunta tsaron wannan jinsin al'umma daga gare su.
Sosai.
To shi ne to wannan me yasa ba za ku ba su hukumomi cewar su wanda suka samu suka yadda da a samar da maslaha a cikin su, su kula da sauran al'umma su ba gaba ɗaya?
Ba ma haka ba, ka gane, wato su kansu wayannan da suka tuba, kayi wata magana tana muhimmanci. Ai mun ci a tuba musu a karɓi makamansu, ba kuma in karɓi makamansu ka koma da su cikin daji ba ne, a'a. Akwai abin da ake kira rehabilitation. An yi ma 'yan Niger Delta. Yanzu 'yan Niger Delta akwai masu tuka jirgin sama, akwai likitoci, akwai injiniyoyi daga wannan yaƙe-yaƙen fa. An kai su ƙasashen waje sun yi karatu. To me yasa ba za a fito maimakon kuɗin makaman nan da za ka shi biliyoyi a shiga wayannan yaran nan? Wallahi suna son karatu. Wani yaro na gan shi da bindigar shi, sai na ce mishi, to kai yaushe zaka zo Kaduna in saka makaranta? To sai Allah ya yi nufa. Wallahi ƙananan yara. Me yasa muke da keta? Me yasa muke da mugunta? Me yasa ba mu da tausayi? Kuɗin nan a fito da shi yau yau ɗin nan, in zaka ci ma yaran nan su fito, in dai ba za ka kama su ba, har nan ɗin nan studio nan za su zo. Nan ɗin nan in dai ba za ka kama su ba. To me yasa mu za mu musu haka? Mu ce a sai dai mu bar su a ta tura musu bama bamai. Akwai ƙauyen da muka je, ƙauyen ma na Dakarawa ne, ba ma na Fulani ba, a'a, ba na Fulani ba ne, amma ya faɗa eriyan da su Fulanin ke mulki, da mulki suke yi.
Na
To wannan mulkin nan da suke shi ne ake faɗa da gwamnati. Ita gwamnati ba ta son kishiya. Ya ƙasa ta kana mulki, wannan kishin mulki shine suke faɗa. Mu kuma ba haka bane, da ku da su, musulmi musulmi, mu kirista kirista, a bar faɗan, a zo a haɗa kai, in ya so mulkin sai wanzu. Amma mutum baka mai makaranta ba, baka mai hanya ba, baka mai asibiti ba, in kai budget ɗinka baka yanka nashi, sai kuma kawai kai abin da kake so kawai dai ya miƙa wuya. Ka miƙa mishi abubuwan da haƙƙin shi, ka ganin bai miƙa wuya ba. Saboda haka abin da muke cewa, wannan yaƙin dai ya isa, zubar da jinin ya isa. Allah ya nuna mana da wannan tafiya da muka yi, ya nuna mana akwai maganin wannan matsala. Kada mutane su yanke ƙaunan cewa wai ba zai zo ƙarshe ba. A'a, mutanen daji a shirye suke. To wani lokaci za su ce, to gashi nan kuna magana da su, kuma gashi ana kai hare-haren. A'a, ba su gane ba ne. Su kansu ba hukuma ba ce, kowa da nashi wuri. Sai yau in kai hukunci da Malam Ibrahim, ga Malam Musa can, shi kuma shi ba kai da shi ba. Wato sai an bi su ɗaya da ɗaya. To kaga ana buƙatar hukuma ta shigo. Amma yanzu yadda nake ji yanzu haka, har dai na Niger sun haɗa kansu, sun ce dukkan su zo a yi mitin, su haɗu a yadda za a yi zaman lafiya. Na wurin Shinkafi haka suka haɗa kansu. To wallahi in muna da musiba, masu hukuncin mu ne. Rashin ma iya hukunci ne ya kawo hayakin haka, har aka bashi tabarbare da shi. Da malamai suna da laifi, dattijai suna da laifi, domin ƙananan yara ne, ƙananan yara. Akwai wani wuri da muka je, shi kuma na ardo ke cewa, don Allah kun ko wannan kun san kowannen ku kuke tura yaran ku can, kowa je kara yaron shi ce dawo daga daji. Saboda haka mun gaji zubar da jini. Hukuma, malamai, sarakuna, shugabanni, masu kuɗi, kowa na da yadda za a yi. Bayan Allah ne su aje makamai, sai mu ɗauko su a kai su makaranta. Kuma wallahi basira Allah ya musu. Akwai wasu da muka ɗauko muna koya musu yadda ake bulo, don muna so su gina makarantar da kasu. Mun kawo su ga mai koya musu can, kawai sai na ga shi mashin na yin block ɗin sun balle shi, rabin shi. Na ce aka yi haka? Suka ce ai Saman nan ba bai da amfani, yana ma rage musu saurin aiki. Ce, "Ah, daga daji na kawo ka, kai kake koya mana Kuma ya fi sauƙi, ya fi sauƙin.
Yadda za a yi."
Ya fi sauƙi. So mu kawo su, mu koya musu abu, mu sa wani ya zama balkanaza, wani electrician, wani mason, wani gashi na ayyuka, domin ba kowa ne zai iya koya mana kiwo ba. Na ɗaya ba shanu, ba wurin kiwon.
To amma malam, To amma yanzu malam, misali idan ita hukuma ta karɓi tunanin cewar oke, to kamar shi Fulatani raba shi kamar shanu na rayuwar su ce. To idan aka duba daga cikin hanyar maslaha ɗin ba ku tunanin cewar a sai shanu a ba su?
Ai shi ma wa'yansu ba duka ba.
A ba su shanu. Eh, na'am.
Wa'yansu a sai shanu a ba su, wa'yansu mu ɗauko su mu sa su su zama duk abu, ba abin da ba za su zama ba.
Suna da basira, da Fulatani yana da basira.
Ba abin da ba za su zama. Me yasa kawai sai daji? Me yasa yana karkaɗa shanu? Me yasa yanzu ya zama abin da zai zama? To, amma sai an bashi scholarship, an bashi amana, ɗan ƙasa ne fa.